Kai, jama'a, kai ana ta magana kana fara sai ka dalla ba ka dalla da Allah da buro ba ka dalla to kada Allah.
Ina amfani da shi ne. Ina amfani da shi ne da ci maka.
Wannan yaro mai tallar ruwa kai, wannan yaro ya da yawo tsakiyar fili za ka ci uwarka.
Ta. Ga dambanan za a taka turmi na farko.
Ana idan ka shirya ka ce mana ka shirya.
A dambe tsakanin Sarki Garkuwar Cindo a daga ɓangaren Gurmada, sai Autan Mamman yaro mai lokaci daga ɓangaren Jamus, a dambe na naira 200,000 a nan Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓanɓarewa.
Tabbata tsakanin Garkuwar Cindo ga suna suna zagayawa da Autan Mamman. Tabbata tsakanin Garkuwar Cindo da Autan Mamman. Damban naira ɗaya har naira 200,000. Idan an fice ka kana naira 70,000. Malam, ka daina yawo. Wanda ya fice yana naira 100,000. Makaɗa suna naira 20,000.
Ahmed.
Masu rabon dambe suna da 10,000. Ni an ƙyale ni a banza. Na ci abin. Ba da duk abin da kace na yarda. Kai ba sai yawa yawo, kai ka rage yawo.
Ta ga damben na taka turmi na farko tsakanin Sarki Garkuwar Cindo da Autan Mamman a damben na naira 200,000 a nan Maraban Nyanya, jihar Nasarawa, gidan damben Ɓanɓarewa.
Garin mai martaba injiniya.
Idan kana so ka kalli wannan damben kai tsaye, a kai subscribing Duniyar Dambe TV, Duniyar Dambe TV. To ga damben nan.
Girma.
Ga damben nan.
Jihar Nasarawa.
La ilaha illallah, Garkuwar Cindo, Autan Mamman. Dama damben ɗaukar fansa ne wannan damben. Ya zanto dambe karo na uku kenan da za a yi, a inda damben farko ta yi kayi a nan Maraban Nyanya a tsakanin Garkuwar Cindo da Autan Mamman, inda Autan Mamman ya samu sa'an Garkuwar Cindo ya buge shi. A bayan nan suka ƙara maimaitawa a garin Makwa, amma can ba kisa. To yanzu gashi na ƙara haɗawa ya damban naira 200,000 A nan Maraban Nyanya, gashi na an taka turmi na farko. La ilaha illallah. Allah Ubangiji ka ba mai rabo sa'a. Allah Ubangiji ka ba mai rabo sa'a. Kai, Autan Mamman ya dafe shi, Garkuwa ya kai hari.
Garkuwa ƙarfe.
Turmi na farko.
Wallahi garkuwa, Autan Mamman, garkuwa, Auta sai gayya, garkuwa rori, Auta sai gayya, garkuwa rori.
Wani ya cika mana baki jiya. Auta sai gayya. Kai, dan bar shi mana da Allah.
Yaro kan tsami ya kai milo, in ka kama sabara.
Muna tare da Ciyaman Idris Ɓamɓarewa. Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, an yi dambe tsakanin Sarki Garkuwar Cindo yanzu da Autan Mamman, inda Autan Mamman ya buge Garkuwar Cindo. Me za ka ce a wannan damben da aka yi?
Wato alhamdulillah, damben nan yayi kyau saboda wasa ne wanda dama mun riga mun san cewa kowa tana iya mai. A'a, samu alheri.
Muna jin ka Ciyaman, na ga kamar kana cikin hayaniya.
Dama wanda mun san cewa dole wayan samu farin ciki, wayan kuma samu farin ciki. Saboda wasan tana iya dama tsakaninsu akwai kisa, saboda shi Garkuwar Cindo yana neman fansa ne, kuma tsakani da Allah dukan suna da full confidence. Kowa ya yi damben nan iya ƙarfin shi kuma iya gaskiyar shi, saboda dukan su kowa ya yi wasan da yake so. Biya yan kallo.
Ciyaman Idris, na ga kamar yan kallo suna ra'ayin damben Autan Mamman da Ilele. Ya za a yi ne? Ya kamata a ce an haɗa saboda a biya musu bukatarsu.
To na gode Allah, dama mai girma gwamna ya ji labarin wannan wasan, ya kira ni, ya sa wasan nan da za a yi tsakanin Ilele da Garkuwar Cindo, idan Allah ya kai mu rana a ta yau, za a yi damben naira 200,000. Sannan kuma za a yi damben tsakanin ɗan Alin Arewa da shi da Bahagon Mai Takwasara, damben 150,000. Kaga damben 350,000 kenan. Sannan akwai damben Ali Kanin Bello idan ya zo dama da shi da Ilele, ko da ba a yi ba muna iya ɗaga shi. Amma damben da za a yi kenan na mai girma gwamnan jihar Nasarawa idan Allah ya kai mu. Sannan kuma shi Garkuwar Cindo shi ma za mu sa mai dambe da shi da Alin Bata Isarka.
Ciyaman.
Garkuwar Cindo shi ma ɗan wasan mu ne.
Daga ƙarshe, wani irin fata kake ma 'yan kallo, kuma wani irin daɗi kake ji akan an yi damben lafiya kuma an tashi lafiya?
Ni gaskiyar magana ina farin ciki da 'yan kallo da suke nan jihar Nasarawa ko kuma masu zuwa kallon wasa a jihar Nasarawa, saboda ana yin wasa lafiya a tashi lafiya. Yau shekara na kusa 25 ina wannan harkar, ina cikin kwanciyar hankali da sauransu, kuma ina farin ciki da wannan abu, saboda babu abin da yake kawo wannan abu banda zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ina kira ga matasanmu na arewa, na Najeriya gaba ɗaya, mu yi fatan zaman lafiya. Muna fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka ni kira na ga Masoya kallon dambe, duk wanda zai alheri wa 'yan damben kudu ko zai yi wa arewa, dukkan su ya musu, saboda dukkan su 'yan wasa ne, kuma dukkan su kannan mu ne, dukkan su 'ya'yan mu ne, kuma dukkan su muna tare da su, kuma mu masoyan su. Saboda haka ina kira ga 'yan kallo, don Allah a ci gaba da tururuwa, a ringa biyan mu zuwa kallon wannan wasa. Kuma in kana so ka ringa kallon wasan wannan gida, ka dubi a damben gidan Bambarewa TV, za ka kalli wannan wasa, ko kuma ka kalli Duniyar Dambe, za ka kalli wannan wasa. Wannan duka YouTube ne na wannan kamfani.
To, mun gode, ciyaman Idris Mun gode.
Na gode.